Bismillahirrahmanirrahim. Ciwon so, babi na 9. Ina ƙoƙari na juyo na kalle shi. Sai na ji ya ce, "Zara, I love you. Do you know that?" Na daga masa kai, sai ya dawo gabana ya zauna yana min murmushi. "Allah ya sauke ki lafiya. I can't wait na ga abin da zaki haifa min. Ina son Allah ya nuna min wannan ranar." Ya faɗa da irin sigar da ke bani jin bani da kamar shi. Zan haihu ɗin, kuma zaka ga abin da na haifa da yardar Allah. Na faɗa ina kai hannu ta fuskarsa. Ga mamaki na, sai hawaye suka sako masa fuskarsa kuma ɗauke da murmushi. "Ka faɗa min Din, wani ciwo kake ji?" "Bana jin komai," ya faɗa min yana girgiza kai. A take hankali na ya tashi, domin ganin hawaye a idon mijina abu mai matuƙar wahala. Ba kasafai abu ke sa Din zub da hawaye ba. Wataƙila kuma yana jin ciwo ne ɓoye min yake, ko kuma wani yanayi yake ji na daban, sai na rasa gane ko ɗaya. Dan Allah ka faɗa min idan wani abu kake ji. Yanzu dai ina ji, amma yanzu bana jin komai. Wannan ciwon, Zara, ba na tashi ba ne, na sani, kuma ban san a wani hali zan bar ku ba, ke da abin da zaki haifa. Cikin daƙiƙu hawaye suka haɗu a idona, suka taru suka zubo a fuskata. Tashi mu je asibiti. Likita ba shine Allah ba, ba zai iya canja abin da Allah ya tsara zai faru ba. Are you telling me this thing? Why? Saboda ina son ki zama mai ƙarfin hali and ina son ki riƙa nema min gafarar Allah bayan mutuwa. Gaba ɗaya sai na ji kamar mafarki nake, domin Din bai taɓa faɗa min wata magana da za ta tashi hankalina ba irin wannan. Wataƙila wani yanayin yake ji na daban. Fashewa na yi da kuka, sai matso kusa da ni ya ɗora hannunsa. A take cikin na ya fara motsi kamar zai fasa fatar ciki na ya fito. Kaina sai da na yi mamaki, domin bai taɓa yi min haka ba. Hasali ma cikina ba mai motsi ba ne sai idan ina jin yunwa ko kuma can ba a rasa ba. Murmushi yayi mai sauti, ya ɗaga hijabi ya sumbaci cikin, ya ɗora kansa a sama ya lumshe ido. Haka muka zauna tsit, na kasa cewa komai, shi ma kuma bai ɗago ba har aka kira sallar isha. Sannan ya ɗaga ya miƙe tsaye, sai na bi shi da kallo har ya fice. Jiyawa ne na fuskanci alƙibla, na ɗaga hannuna sama. Allah, ni baiwarka ce mai yawan zunubi, mai yawan aikata kuskure. Allah, ga baiwarka Zara. Allah, makaskanciya a cikin bayinka. Allah ka bani gata. Allah, bani da gata sai naka, bani da kowa sai kai Allah. Ya Allah, dan mijina zai yi rayuwa mai tsawo da wannan ciwon ka sani, idan kuma ba zai yi ba Allah ka sani. Allah ka ɗauki rayuwata kamin ta mijina. Allah kar ka bari na ɗanɗani ɗacin rashin mijina a kusa da ni. Na faɗa addu'ar da wasu irin hawaye da ban san adadin su ba. Sannan na kwanta a gurin ina kuka kamar raina zai fita. Da ƙyar na samu kuka na ya kwanta min har na samu na yi sallar isha. Sai na kasa tashi, sai rarrafe na yi na isa kusa da gadona, na janyo filo na ɗora na kwanta. Ina yadda kaina yake sarawa kamar zai fashe. Ban kwanta don bacci ba sai dan na ɗan samu salama a zuciyata da kuma ruhina. Sai kuma baccin ya bani haɗin kai. Yace, "Fir ba sai idon ki ba Zara." Har 9:30 ido na rufe, amma babu alamar bacci a kusa da ni. Sai kusan 10 na ji shigowarsa cikin falon. Bayan ya rufe gidan ya ƙaraso cikin ɗakin riƙe da leda. Da gangan na ƙi na buɗe ido har ya ƙaraso kusa da ni ya leƙa fuskata. "Zara ce." Ban ansa ba, ban kuma motsa ba. Hakan ya sa shi ya ajiye ledar hannunsa, ya saka hannunsa biyu ya ɗauke ni ya ɗora saman gado, ya gyara min kwanciya ta yadda za ta min daɗi. Sannan ya warware net ɗin da ke naɗe, ya rabe iskar fankar da ke aiki, ya nufo wayata da ke ringing ya ɗauka. "Hello mama." Ban ji abin da mama ta ce masa ba, sai bayan sun gaisa na ji yana faɗin, "Ta yi bacci, da safe zan faɗa mata kin kira insha Allah, mun gode." Sannan ya ajiye wayar tare da sauƙi ajiyar zuciya. Ya tashi ya nufi banɗaki, ina jin motsin ruwa. Sannan ya fito ya nufo ni ya tafa ni. "Ki tashi ki wanka kar dare yayi, jikin ba daidai, kin san baki saba bacci baki wankan dare ba. Dama ba bacci kike ba, to bari na yi wankan sai na zo. Yanzu fa." Sai ya dawo da sauri ya sauro saman gadon rungume ni. Wankan da ba mu ba kenan daga ni har shi, kuma muka kasa bacci, dare sai zame mana rana. Akan ido na aka kira sallah asuba. Ina ƙoƙarin barin jikinsa sai ya riga ni tashi, ya riga ni muka shiga ban ɗakin da taimakonsa muka yi alwala. Bayan mun fito ya shimfiɗa min abin sallah, shi kuma ya fita zuwa masallaci. Daman sallar jam'i bata wuce shi tunda na sani har yanzu da muke tare.
Ina lazimi ya shigo, ya juyo ya gaishe na gaishe shi, muryar shi cike da damuwa, sai ya amsa cikin fara'a da ƙarfin hali irin nasa. "Ki kwanta ki bacci, zan haɗa miki breakfast. Mu kwanta tare, idan na tashi sai mu sha tea." Oh, ya amsa min. Sai na tashi muka sake komawa saman gadon da niyyar bacci, sai dai shi a gurinsa ba bacci ne a ransa ba. A take sauya salon baccin zuwa biyan buƙatarsa. Sai kusan 8 na samu bacci yayi gaba da ni. Wuraren 10 da 'yan mintuna na farka, babu kowa bayan na sai filo, ga breakfast ɗina saman bedside drawer. Ina yunƙurawa na tashi, na ji kaina na sara irin sarawar da bai taɓa yi ba. Yayi min wani irin nauyi kamar ya haɗu gaba da yamma an ɗora min a saman ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da na furta, sannan na samu sukunin tashi. Ya gyara ɗakin kamar yadda ya saba, falon ma tsaf, ya goge ko ina, tsakar gidan tas kamar ni na gyara, ya share ko ina, ya wanke komai da muka ɓata. Komawa na yi ɗaki, na samu ɗan kwali na saka a kaina, sannan na shiga na haɗa ruwan wanka na watsa a jikina. Na fito na saka kokon a gaba na kasa sha, sai hawaye. Daman idan ban yi kuka ba me zan yi? Haka na wuni cikin damuwa da tunani, har wani abu nake jin yana min yawo a zuciyata. Gashi an ce ba a son mai ciki tana yawan tunani saboda zai iya haifar mata da matsala. Bayan na yi sallar azahar na dawo falo na kunna kallo, wai ko zan samu sukunin zuciyata, wataƙila na iya saka wani abu a cikina, amma sai kallo ya ƙi burge ni, babu daɗi, sai kawai na ji ina hawaye. Sai da na yi da gasken gaske na yi ta ambaton Allah sannan na samu hawayen suka tsaya min. Misalin ƙarfe 3 na rana na ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidan. A take gabana ya faɗi for no reason, ba tare da tunanin komai ba na nufi ƙofar na leƙa, sai na ga abokin aikinsa Usman da Sani suna riƙe da ɗin, idonsa a lumshe yana numfashi a wahale. Da sauri na buɗe ƙofar, hawaye har sun gama wanke min fuskata. Ina ganin malaria ce ta yi masa mugun kamu. Muna aiki kawai muka ga ya faɗi, jikinsa ya yi zafi sosai, amma dai mun kai shi kemis an masa allura, Usman ya faɗa. Sai na kasa ce musu komai, kuma na kasa janyewa jikin ƙofar su shigo da shi, sai kallon fuskar mijina nake, kamar ya san ina kallon sa. Sai ya ɗan ɗago idon sa ya kalle ni. Gaba ɗaya kalar idonsa ta canja, ta zama rawaya kamar mai yellow fever. Baya na yi na rufe baki ina faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abifop dawowa ya falon ya zauna. Anty Amarya ta tsare shi da ido irin kallon nan na babban ɗa ya tsare yaro da baya jin magana, an ba zai iya ɗaga ido ya kalle ta ba, sai shafa kansa yake. Cikin abin da bai fi minti 30 ba da 'yan daƙiƙu Ammi ta iso gidan. Yanayin yadda ta tura ƙofar falon ta shigo ya isa ya karantar da su a fusace take. "Abu dai kamar wasa sai gashi kin zo," Anty Amarya ta faɗa tana ɗan murmushi, domin ta san Ammi ba kanwar lasa ba ce, sai dai wani lokaci takan ɗauke ido akan abin da ya shafi masarautar ko mai martaba. "Da kin ɗauka ba zan zo ba sai na zuba ido a saka min ɗa a gaba? So kike su sake samun wata hanyar ta ɓata masa suna ko su lalata masa rayuwa? Momi, da dai kin yi haƙuri kin sarara na wani lokaci, bana tunanin mai martaba zai yi haka saboda ya musguna wa Abi." "Haba Hajiya Zuwaira, ni ba irin ki bace da zan sake wa kishiyoyi dama suna yadda suke so. Ba zan bari a raina min ɗa ba. Ni na haifi abina, ni an san wahala da zafin abuna. Babu abin da muke nema gurin mai martaba. Kin sani ko yau mai martaba ya faɗi ya mutu, zan iya ciyar da iyalansa har ƙarshen rayuwarsu. Bana buƙatar komai daga gurinsa, balle kuma abokan zamanki. Don haka bana tsoron kowa a cikin su. Ke da kika ga zaki iya zama a raina ki, a raina ƴaƴanki, sai ki yi ta tsoron su." Anty Amarya ta yi murmushi. "Ai ba tsoro ba ne, mahaƙurci mawadaci, wata rana sai labari. Su ma da suke ganin su ne da gida, ba a haka za su dawwama ba. Oh, ki zauna nan kina tsoron su, shiga ki sanar masa ina son magana da shi." Anty Amarya ta yi murmushi mai sauti, ta nufi ƙofar da za ta sada ta da ɓangaren mai martaba. Abi dai kansa na ƙasa, bai ɗaga kai ya kalli Amma ba, kuma bai saka bakinsa ba. Amina tsaye har Anty Amarya ta fito ta yi masa iso suka sake shiga gurin a tare har turakan mai martaba. Anty Amarya ta shiga da Ammi saboda mai martaba ya bata umarnin haka. Amina shigowa ɗakin Anty Amarya ta juya ta fice. Sai mai martaba ya ɗago kansa a hankali ya kalli Ammi da ke sanye da buba ta farin lace da farin mayafi, jakar rataye a hannu. "Na ji an ce ka saka wa ɗana masu tsaro saboda ni." Ta aika masa tambayar kai tsaye, abin da ba a taɓa masa ba, kuma babu wanda yake masa haka ya zauna lafiya sai tsohuwar matarsa, uwar ɗansa.
Tambayar ka nake, ko waɗancan isassun matan naka ne suka kawo shawara? To ɗana bai so. Ƙafar mai martaba bai ce mata ba, sai kallon ta yake da duban mai yiwuwar fassara, domin babu alamun fushi ko ɓacin rai a tare da shi. Kallo ne irin na wanda ido suka yi marmarin gani da kuma burgewa. Ɗana ba mashayi ba ne, balle ka ce maye yake, ba manemin mata ba ne, balle ka ce zai lalata maka sunan zuriya. To ba shi dogarawa na meye ɗaurin zane na baya ga walle? Sai da ka gama kwance masa zani a kasuwa, sai kuma ka dawo gida ka ce zaka ɗaura masa. Ai duniya ta gama sani, kuma ka riga ka nuna kowa Aliyu ba shi da uba. Abi ba shege ba ne, mai martaba ya faɗa a tsanake yana taron numfashinta tun gabanin ta ƙarasa furucinta. To me ya rage? Tun da na haife shi ka taɓa saka hannu ka ɗauke shi, ko ka taɓa tambayar lafiyarsa? Da na bar gidanka ka taɓa aikawa a dubo lafiyarsa, ko ka taɓa siyan tufafin ₦5 ka aika masa? Sai yanzu ka ce zaka juya shi yadda kake so saboda ka auro matar ƙwarai ta dawo tana neman tilasta muku alaƙa kai da shi. A'a, ba zan yarda da babu wanda ta haifa min Aliyu a cikin matanka, don haka babu wanda za ta ba da shawarar yadda zai yi rayuwa. Ni ce uwarsa, ni ce ubansa. Har gobe baki da uba ɗiyan da ya fi ni, mai martaba ya faɗa a rarrabe irin ta masu isa da martaba da ba sa furta magana mai tsawo a jere. Yana kallon cikin idon Ammi cike da jin zafin furucin da shi kansa ya san ba ƙarya ta faɗa ba, sai ta girgiza masa kai. Ai uban ƴaƴana ya mutu, bayan shi kuma ban san wani uban ƴaƴa ba, domin Aliyu a gurina shege ne, ba shi da uba. Take mai martaba ya miƙe tsaye ya nuna ta da yatsa cikin ɓacin rai. Bakin ki kar ya sake furta sunan Abi. Idan ba za ki iya kiransa da laƙaninsa ba, kar ki sake kiran sunan mahaifina. Ammi ta gyara tsayuwarta irin na daman jiran nan take, domin da ganganci take nuna ta nanata sunan, bayan kuma ta san Abi ya ci sunan tsohon sarki ne. A ina yake sunan mahaifinka? Ni kuma sunan ɗana ne. Tana furta haka ta juya ta fice daga ɗakin fu kamar an tura ta. Bacin mara misaltuwa ya taru a zuciyar mai martaba. Tun da yake a rayuwarsa baya jin an taɓa masa cin mutunci irin na yau da Ammi ta yi masa ba tare da tsoron komai ba. Babu abin da ya tsana a duniya kamar a ambaci sunan mahaifinsa. Komai zaka aikata a duniyan nan, idan ka ci sunan mahaifinsa zai ɗaga maka ƙafa kuma zai girmama ka. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya saka ya hana kowace mace a cikin matansa saka wa ɗanta ko ‘yarta sunan iyayensa, sai Abi da shi ya raɗa masa sunan da kansa. A wani lokacin can, kamin duniyar soyayyarsu ta ma'aurata ta rikide zuwa ƙiyayya, mai martaba irin mutanen nan ne da ba sa wasa da sunayen iyayen, balle abin da ya shafe su. A fusace Ammi ta iso falon, sai ta samu Abi zaune shi kaɗai yana latsa waya. Tashi mu je. Ya dago ya kalle ta. Miƙewa na yi na bar masa gidansa. Na ce dai ka taso mu je. Just want to know so that na bar masa gidan har abada. Furucinsa na ƙarshe ya saka Ammi zubar da makamanta. Ta matso kusa da ɗanta da ya miƙe tsaye. Fuskarsa na nuna ransa a ɓace yake. Ta soma masa magana cikin sanyayyiyar murya. Aliyu, ba a fushi da iyaye. No matter what mai martaba zai maka, mahaifinka ne ko ka ƙi ko ka so. And ba za ka taɓa iya shiga aljanna ba idan babu yardar ɗaya daga cikin mu, ni ko shi. Matuƙar kana son ka yi albarka, dole ne ka bi mahaifinka. So ka saka wannan a zuciyarka, ba za ka taɓa fushi da mahaifinka ba, ba za ka taɓa rabuwa da shi ba har sai idan mai rabawa ce ta raba. But for now you need some space. Ka san bana son abin da zai ɓata maka rai. Autana, zo mu je. Ta ƙarasa tana kai hannunta ta riƙe hannunsa suka nufi ƙofar fita falon. Duk abin da ke faruwa akan idon Anty Amarya da ke tsaye upstairs tana kallon su cike da burgewa. Sai dai bata nuna tana ganin su saboda ta bawa Ammi damar natsar da ɗanta da kuma faɗa masa gaskiya irin ta uwa ta gari. Amma na fitowa daga falon, Anty Amarya ta kusa cin karo da Mama Lami da ke ƙoƙarin shigowa falon riƙe da bendir ɗin kuɗi a hannunta. Da alama wani ya labarta mata cewar an ga shigowar tsohuwar matar sarki a gidan, domin ba kasafai kake ganin ta a gurin ba. Anty Amarya ba sai irin wannan ta samu, kasancewar kowa da ɓangaren sa kuma da masu yi masa hidima, ga kuma 'ya'yansu. Sai dai idan Ammi ta zo gidan da kanta take zuwa gurinta ta gaisa da ita, ko kuma ta fake da ta zo gurin anti. Idan ba haka ba, ko kusa da faɗin Anty Amarya ba ta bi. Anty Amarya dai ce take biye da su kullum kamar 'yarsu. Masha Allah, Hajiya Umaima, yau a gidan namu ni ce. Aikin san idan aka ganni a gidan nan Ɗana Aliyu aka taɓo. A haba dai Hajiya, ai ba a cin gira kusa da ido, ko ba komai a sakaya sunan Abi, kuma 'yan iya magana suka ce ka ƙi naka duniya ta so shi. Oho, ni na so ɗana, ki buga tambura ki yi shela ki ce duniya ta ƙi Aliyu. Murmushi Mama Lami ta yi tana kallon Abi da tuni ya kai wurin motarsa, domin ba sa shan inuwa ɗaya da Mama Lami. Duk cikin matan mahaifinsa ya fi tsanarta. Ƙara ma Hajiya Kilishi yana ɗaga mata kafa sosai, amma Mama Lami ko Anta Amarya ta tilasta shi gaishe ta ji yake kamar ta ce ya cire ransa ya bata. Ɗauke kai ta tura ƙofar ɗakin anti ta shiga tana dariya. Anti na ganin ta ta ƙarasa sauko da take suna gaisawa. Tun sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.